Rayuwar Amatullah kashi na bakwai. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah. Buwaye gagar misali wanda ya bani iko da dama na shigo cikin littafin rayuwar Amatullah kashi na bakwai. To babu dai wani me zan ce ne ma. Kawai dai babu komai, sai dai in ce mu je zuwa a cikin littafin rayuwar Amatullah kashi na bakwai ɗin. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na shida, gani cikin na bakwai, inda a halin yanzu dai kam labarin rayuwar Amatullah ya ɗauko gangara, domin mun gama haurawa, yanzu za mu fara gangarawa kenan. Ira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, kafin dai in wuce cikin ɗan takaitaccen labarin a yau dai ba nasiha ba ne kamar yadda muka saba, yau dai sanarwa ne. Ni ɗan Hamza ina mai sanar muku da cewa akwai sabon shago da muka buɗe a cikin garin mutum biyu a kasuwar Jan Kwano. Shago ne da za ku samu duk abin da kuke buƙata dangane da duk abubuwan da muke muku bayani. Za ku samu komai. Muddin dai ya shafi abin da muke muku bayani, to da yardan Allah za a samu komai ya zama ready. Yana nan a kasuwar Jan Kwano, Block H, shago mai namba 1. Sunan shagon dai in ba na manta ba, Mata Zalla. Sunan kenan. Don haka waɗanda suke cikin gari, bi ma'ana garin mutum biyu, ina ga babu wanda bai san ina kasuwar Jan Kwano take ba. To gare ku kuma waɗanda ya kasance baƙi, muddin kin shigo garin mutum biyu ko ka shigo garin mutum biyu, duk inda ka ce a kai ka kasuwar Jan Kwano ko kika ce a kai ki kasuwar Jan Kwano, to za a kai. Kina shigowa center za ki tarar da shagon da muke, Block H, shago mai namba 1, Mata Zalla. Sai kun garzayo. To shikenan, mu je zuwa cikin littafin rayuwar Amatullah ɗin kawai. To shikenan, mu je zuwa domin ci gaba da labarin rayuwar Amatullah. A littafi da ya gabata mun kwana ne daidai inda lokacin da suka zauna suna hirar rayuwa, Amatullah take tambayar yayunta. Ta musu tambayar da ya karyar musu da zuciya da jiki, ta ce, "Bakura, me yasa ni ba ni da ƙawaye? Kullum idan na haɗu da sa'annina a hanya a unguwa sukan ce min ni ƙazama ce mai kaya kala huɗu kacal, kuma ba su gayyata na fatin su. Me yasa? Me yasa? Kuma me yasa babanmu baya saya mana kaya?" A littafi da ya gabata, wato littafin rayuwar Amatullah kashi na shida, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafin rayuwar Amatullah wadda ya samu aiki daga Bintu Ramadan. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewar mu je zuwa domin jin yadda rayuwar Amatullah zai kaya. A ci gaba da labarin namu dai, me yasa babanmu baya saya mana kaya? Bakura ya ce, "Kul Amatullah, kul, ki daina ɗaukan maganan mutane, saboda mutane idan za ki aikata wa mutane abin da suka nema daga gare ki, to ba za su taɓa gamsuwa ba sai sun ƙara neman wani ƙari kuma. Idan za ki aikata abin da Allah ya nema daga gare ki, ko da kaɗan ne, to tabbas Allah zai yarda da ke. Amma mutane ba a iya musu sai wanda ya su. Sau da dama mutane suna iya ganin ka a matsayin mai tsoron Allah a daidai lokacin da wasu suke kallon ka mai matuƙar girman kai ko kuma mai tsanani cikin talauci. Sai dai kai ɗin ka fi kowa sanin kanka, haka zalika sanin da babu wanda ya san da shi in ba Allah ba. To idan kika yi lissafi, wannan shine irin alaƙar da ke tsakaninki da Allah. Don haka kada ki kuskura mutane su je su dame ki ko kuma su ruɗe ki, saboda mutane da dama suna yabon ki, wasu kuma suna zagin ki. To kar ki damu da mutanen da suke zagin ki. Haka zalika su ma masu yabon naki in ba dan Allah ba ne, to kar ki damu da su, saboda su ma dan wani dalili ne. Don haka kada su ruɗe ki. Mutane da dama suna yabon ki, wasu za su zage ki. Wannan kar ya dame ki don wasu sun kushe ki. To akwai masu son ki da Allah, saboda akwai masu son ki dan Allah, kuma akwai masu yabon ki dan Allah.
To wannan ba shi ne damuwarki ba. Haka zalika kuma batun wani wai kayanki kala nawa, wannan babu ruwanki da su. Mutum baya ciyar da kai, baya shayar da kai, ba shi da komai naka, amma yana da gadon maganarka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bari dai kowane mutum dangane da kansa masani ne. A cikin suratul Qiyama aya ta 14, daga nan bayanin ya fara. Kowane mutum masani ne amma dangane da kansa. Tabbas, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, haka ne. Ki kasance cikin kyautata musu saboda Allah. Ba ki ganin yaka babu ruwanta da kowa sai karatunta, to ba ta da ƙawaye sai dai ƙannenta. Don haka ki kula, kar ki damu, ki zamo tamkar ita, ki damu da kanki, kar ki damu da sai kin yi ƙawaye. Akwai lokacin da ƙawayen za su zo gare ki har gida su neme ki. Sannan kada ki damu da zantukan mutane, kada ki damu da wai dan kayan ki sun yi kaɗan. In ma haka ne, kar ki damu da su. Ina gama makaranta, idan na yi kuɗi zan saya miki kaya masu yawa da tsada. Ni ma zan yi miki komai, zan dinga yi miki duk abin da kike so domin kyautata mu. Zan yi duk abin da zan yi na samu kuɗi don kyautata muku. Kar ki damu, kin ji ko? Za ku ji daɗi. Bawa da ke sauraron su ta ce, neman kuɗi shi ya fi komai daɗi. Neman kuɗi wanda shi ya fi kowanne daɗi daɗi shine wanda aka nema domin rufawa kai asiri kuma aka taimaki al'umma da shi ko a taimake su. Kar ka jira wai sai ka yi kuɗi irin kuɗin wane. A'a, wannan kuskure ne a rayuwa ka ce sai ka yi kuɗi za ka yi taimako ko kuma za ka yi kyauta ko sadaka. A'a, ka yi ƙoƙarin ka fitar wa kanka daga cikin kaɗan da kake da shi. Babu mamaki idan kai haka ka taimaki kanka, babu mamaki kuma har ka mutu ba za ka yi kuɗi ba kuma ba za ka kai matsayin da kake son kaiwa ba. To don me za ka miƙe ƙafafunka ka ce wai sai ka yi abin da ba shi ba? Misali, ka miƙe ƙafafunka daidai bargonka shine iya abin da ya kamace ka, ba wai ka riƙa hangen wani matsayi na daban ba. Ka yi abin da yake daidai kai. In ka samu kaɗan daga cikin kaɗan ɗin ka ba da, kar ka rena abin da za ka bayar. Babu mamaki ya fidda kai daga cikin wani halin da kake ciki na ƙunci da wahala da kuma damuwan da kake ciki, sai ka ga wannan kaɗan ɗin ya maka. Idan ka ji zuciyarka tana kwaɗayin taimako a kowane lokaci kuma tana tausayawa marasa galihu, to haƙiƙa ka sani wannan ma wata ƙofa ce ake ƙoƙarin buɗe maka da ta aljanna da ake ƙoƙarin buɗe maka. To kar ka kuskura ka rufe ta, ka yi gaggawan buɗe ta, ka yi ƙoƙari ka ɓoye alherin da kake yi wa mutane. In ka yi don Allah ne, to ba sai wani ya ji ba. Don haka shawari da zan bamu a nan, ‘yan uwa da abokan arziki, da kuma gargaɗin da zan yi mana, duk aikin alkhairin da za ka yi shi don Allah, to babu buƙatan ka yayata shi. Ya Allah, ka ba mu ikon yin komai don kai. Taskokin arziki suna wajenka Allah. Allah ka yalwata wa bayinka. Allah ka yalwata mana. Ya Allah, ka ba mu damar share hawayen mabukata waɗanda za mu iya. Dukansu suka amsa da amin. Tun daga wannan lokaci Amatullah ta share komai da kowa, ta manta da komai a rayuwarta, ba ta da ƙawaye sai ƙannenta da yayunta. Daga nan ta kama karatunta babu kama hannun yaro. Duk da uniform ɗinta ƙwaya ɗaya ne, amma kullum tana cikin tsaftace shi, tana gyara shi. Ba za ka taɓa fahimta ba, ba za ka taɓa ganinta da datti ba. Da irin wannan kyawawan halayya nata da nutsuwarta, iliminta ya shige ta sosai. Kana ganinta za ka yi mamaki. Ta taka babban matsayi tun daga firamare har izuwa yanzu da take JS1. Malamanta dukkaninsu suna alfahari da ita, suna yabonta. Yabana da Yaka a tare suka kammala karatunsu na secondary school. A daidai wannan lokaci miji ya fito wa Yaka, aka yi aurenta da Ibrahim. Yaro ne mai hankali da tarbiyya, shi ma yana da rufin asiri daidai gwargwado. Ahmad kuwa inda ya ga maƙocinsu ne kuma aboki ne ga Yabana a wajen koyon ɗinkin su ma ɗaya, inda Ahmad zubi shi kuma yake yi. Su ma babu laifi suna da rufin asiri daidai gwargwado, domin mahaifiyarsa tana sana'an contract, wayo Allah ya contract ne na snack. Haka zalika tana samu sosai ba kaɗan ba.
Tana yi wa yaron nan nata adana domin ta ƙulla rai a kansa sosai sosai, amma kuma mahaifiyarsa masifaffiya ce. Ahmad yaro ne mai hankali da haƙuri ga tarbiyya, baya tsallake maganar mahaifiyarsa. Tamkar yadda yake da kyawun halayya, haka yake da kyawu a zahirinsa. Tun da ya ɗora ido akan Amatullah ya ji yana son ta, amma ta yi ƙanƙanta inda ya ƙi ya furta mata wannan kalma. A haka ya ƙyale ta, sai dai duk inda take yana biye da ita. Ya fahimci yadda take, yadda yake da kaya kala huɗu, haka ita ma take da shi. Ganin ta shiga SS1 ne ya soma nuna mata soyayya domin kada ta haɗu da wani su yi soyayya. Da ƙyar shawo kanta ta amince da soyayyarsa da sharaɗin za su gudanar da soyayyarsu a sirrance, sai ta yi nisa da karatunta zai gabatar da kansa a yi biki. Suka soma soyayya abinsu gwanin ban sha'awa, kowa haka yake. Halayya da komai nasu ya zo ɗaya. Daga nan suka ci gaba da soyayyarsu. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, Amatullah ta zana jarabawar Junior WAEC a daidai lokacin da Muhammad ya kammala gininsa, inda aka bar unguwar suka koma can da zama ginin da ya gina musu. To fa matsala ta kusa zuwa sabo, domin Kaltume da Yamsa sun zamo a gida ɗaya ne, amma Yamsa tana jin tsoron neman magananta domin ko su Amatullah sun girma. Gani take kamar ba za su bar ta ba, alhali ko iya faɗa mata ma faɗa ba za su yi ba. Ahmad ne ya shiga damuwa sosai ganin Amatullah ta yi nesa da shi, inda yanke shawaran zai je gabatar da kansa gurin iyayenta domin ya gaji da ɓoye-ɓoyen nan da suke a soyayyarsu. A tsugunne take a gaban exam officer ɗinsu tana jin bayanin da yake yi cikin ɓacin rai, amma bata nuna masa ba. Ya ci gaba da cewa, Amatullah, muddin kika amince da aure na, ba sai an haɗa ki da kayan ɗaki ba, domin fahimtar ku da na yi ku ɗin masu ƙaramin ƙarfi ne. Ni zan miki komai da komai, zan aure ki kuma zan huta, zan yi miki komai, zan ɗinka miki kaya, tun da yadda na ji labari sai a sallah ake miki sabon kaya. Cike da ɓacin rai ta tashi ta fice, duk da yana kiranta. Banza ta yi da shi ta fice daga ofishin nashi cikin jin haushi. Bata tsaya ko ina ba, ta nemi hanyar gate ɗinsu tana shirin fita daga makarantar. A bakin makarantar ta ga Ahmad. Kallo ɗaya ta yi mishi ta san yana jiran lokacin tashin su ya rako ta ne gida. Nufowa inda take kawai yayi, bata san lokacin da ta fashe mai da kuka ba. Cikin tsananin ruɗewa ce, menene ya faru Amatullah? Waye ya rasu? Ki mini magana bana, me ya faru? Mene? Domin bai taɓa kallonta tana kuka haka ba. Cikin kuka ne ta bashi labarin abin da ya faru, ta ƙara da cewa ban san me yasa mutane suka ɗauki talauci a wani abin ƙyama ba. Dan kai talaka shine kawai zaka fuskanci matsalar rayuwa. Tabbas abin da wannan examiner namu ya yi min ba shi ya ban haushi ba, ya bani haushi shi ma, amma da yake cewa haba Amatullah, ki daina kuka, ki daina jin cewa akwai maganar da za a faɗa ya ɓata miki rai ko kuma ya baki haushi. Kar ki yi asaran hawayenki a banza. Tabbas mutanen yanzu ba su ɗauki talaka a bakin komai ba, amma ke kanki kin san cewa talauci ma rahama ne, tunda ba kowa ke samu ba. Haka zalika mafi yawancin al'umma ba su lura da cewa talauci jarabawa ce, sannan kuma rahama ce ga mai ikilasi. Babu wadda ke farawa ta sama, bi ma'ana babu mai ganin abin da ke farawa ba ta ƙasa ba. Dole sai an yi foundation an fara ta ƙasa. Hasali dai daga talauci ake samun ɗaukaka zuwa arziki. A cikin talauci ana samun kwanciyar hankali da sanin rayuwa da komai. Sannan a talauci Allah subhanahu wa ta'ala zai iya sa maka rahama a zuciyarka, ka samu abin yi matuƙa, kuma ka samu taƙawa a zuciyarka. A cikin rahamar talauci kuma za ka samu haƙuri, lokacin ibada cikakkiya, tawassali dai da sauransu. Dalilina na faɗin talauci ma rahama ne suna nan da dama, amma zan yi muku bayani kaɗan akan hakan.
Zan tunatar da ke hadisi guda ɗaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na leƙa cikin aljanna sai na ga mafi yawancin mutanen da suke cikin aljanna matalauta ne, wato bi ma'ana talakawa ne. Da na leƙa zuwa wutar jahannama sai na ga mafi yawancin waɗanda suke cikin ta mata ne. Idan muka yi duba da kyau da wannan hadisi, za mu ga akwai rahamar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin talauci ga wanda ya haƙuri da imani da kuma jarabawar da rayuwar da ta zo masa cikin Suratul Baƙara. Idan muka ƙara misali kuma, talaka shi yake samun kwanciyar hankali, yake ibada yadda ya dace da komai cikakkiya. Haka zalika, fatan mu dai mu roki Allah ya datar da mu, ya sa mu cika da imani. Please dan Allah Amatullah, ki daina asarar hawayenki akan irin waɗannan maganganun da ake miki. Idan kika yi duba da kyau zaki ga cewa rashin ilimi ne yake damun mutane, shi yasa za su yi haka. Ki yi musu uzuri domin jahilci yake tattare da su. Sai kuma Muhammad ya juya mata baya ya ce, na yi fushi ma tunda har kin san yana son ki, kika je kiran da ya yi miki har kike zubar min da hawayenki mai tsada a banza. Amatullah murmushi ta ce, ai mini afuwa mai babban suna, raina ne matuƙar ɓaci. Ahmad ya juyo ya ce, to zan yi miki afuwa da sharaɗi ɗaya. Amatullah ta ce, ina sauraron ka, me sharaɗin? Ya ce, ina son ki da yawa Amatullah. Nesa da ni da kika yi hankali na ba a kwance yake ba, ina so a yi mini izini in gabatar da kaina a gurin baba. Murmushi ta ce, na baka dama, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya ji daɗin furucinta sosai ya ce, to an jima zan zo da daddare. Suka yi sallama ta shige cikin gida. Wayo Allah, ta shige makaranta kai ta koma, shi kuma ya wuce. Zaune yake a gaban mahaifiyarsa da take irga kuɗi tana sauraron jawabin ɗanta. Sai da ta kammala irga kuɗin ta kalle shi ta ce, gaskiya na yi farin ciki da jin wacce kake so kuma za ka aure ta. Amma ka san dai cewa tafiyar ka Saudiya babu fashi, idan ka je ka samu zama sai ka zo a yi muku auren ɗin. Hakan ɗin ya yi mishi daɗi tunda dai ba wai hana shi auren ta za a yi ba. Ya amince duk yadda na amince duk yadda kika ce haka za a yi. A dare ranar ya je ya gabatar da kansa gurin mahaifin Amatullah, babu wanda bai ji daɗin hakan ba. Daga nan suka soma soyayyarsu, kowa ya san da haka bisa babu shakkar kowa sai Yamsa da baƙin ciki yake neman hallaka ta. Ahmad ya shirya domin tafiya Saudiya inda ya yi alkawarin zuwa ya auri Amatullah. Bayan tafiyarsa cikin ikon Allah ya samu aiki a wani kamfani na yin zubi, kuma albashin shi yana da matuƙar tsoka. Manya sun shigo magana, an ba da Amatullah ga Ahmad ɗinta. Kammala karatunsa tare da sati 2 za a ɗaura musu aure. Wannan takaitacce kenan. Bayan tafiyarsa da shekara 2 ne ya aiko mata da waya, a lokacin kuma tana SS1. Antiyaka ta ba ta shawara akan ta rubuta SSCE ɗinta SS1. Bawa ta yi na'am da wannan batu. Daga nan ko ta tuntuɓi mahaifan Ahmad akan su turo a tsaye da ranar aure. A nan ne hankalin Kaltume ya soma tashi domin jin amsar da suka bayar gurin iyayen Ahmad ɗin. Kallon mijin nan nata take yi tana jin bayanin nasa da cewa mahaifiyarsa ta ce dan su ba su yi da wajen ba su da wajen ajiye Amatullah a Saudiya, sannan a shekara sau 2 zai zo kuma ya tafi kenan, ba za su yarda da zuwan shi ba gaskiya. Wannan shine dalilin rabuwar Ahmad da Amatullah. Dukkansu yara ne masu matuƙar biyayya ga iyayensu, haka suka haƙura. Ahmad yana son Amatullah matuƙa, amma rashin yarda da hukuncin da iyayenta suka yanke ne yasa dole za su rabu ba tare da ya so ba. Sannan mahaifan Amatullah ba su yarda da cewa ‘yarsu ta yi nesa da ba su yarda da cewa ‘yarsu ta yi nesa da mijinta ba, wadda har zai iya shekara ba tare da ya zo wajenta ba. Wannan zance ne kawai suka ɗauka, ba za su iya wannan kasassaɓan ba. Masoya biyun nan sun yi matuƙar shiga wani yanayi, amma suka yi dangana, sun bar wa Allah zaɓinsu. Haka suka ci gaba da addu'a. Kaltuma kullum sai samun matsayi take a gurin aikinta har zuwa wannan shekara Allah ya kira ta ta tafi hajji. Addu'a ta yi sosai akan Allah ya haɗa kawunan yaranta ya albarkace su. Rayuwa ta soma ci gaba daga wahala ya zuwa rayuwar daɗi. Wahalhalu sun soma zamowa tarihi, amma kuma kullum burin Kaltuma shine ta aurar da Amatullah. Bakura ya kammala karatunsa ya yi sabis, Allah cikin ikonsa ya samu aiki a NGO, amma temporary appointment ne kafin daga baya a ɗauke shi permanent.
Ya samu mace 'yar gidan mutunci ya yi aure, ya bana kuwa sai neman admission yake yi, amma shiru bai samu ba, bare ya ci gaba. Hannun ya ci gaba da ɗinkinsa, yana kuma samu sosai da sosai. Amatullah na SS3 domin ta janye maganar rubuta jarabawarta, tana neman ilimi ne na addininta da na kuma zamani da yake kwakwalwarta na fahimtar abu. Zaune take tana karatun Alkur'ani, ta kalli ƙanwarta Hajara tana shigowa, wadda take ta shige da fice, sannan launin mazauninta ya koma ja ne da alama jini ya ɓata. Amatullah ta kira ta tace, menene kina shiga da fice haka kuma ga jikinki a ɓaci baki gyara ba? Hajara ta ce, baƙon al'amari ne ya ziyarce ni yau kuma bai taɓa mini ba. Amatullah ta miƙe ta je ta ɗauko pad ta yi mata bayanin yadda za ta yi amfani da shi, sannan ta yi wanka ta canza kaya ta zo ta yi mata bayanin komai da komai. Bayan Hajara ta yi dukkanin abin da aka sanar mata ne, ta zauna kusa da yayarta tana jiran jawabin da za ta yi mata. Amatullah ta kalle ta ta nisa ta ce, Hajara, wannan da kika gani haila ake ce masa. Haila kuma wani jini ne da wayo Allah, wani jini ne da mahaifa take sakewa ya fito ta gaban mace lokacin da ta balaga, wadda yake zama al'ada kenan a gare ta a waɗansu lokuta sanannu. Domin hikimar yiwuwar hakan kuwa, mahaifa tana daidai ne da karɓan ciki. Duk lokacin da ta sake wannan gurɓataccen jinin ya fita, to tana daidai da karɓan ciki. Ana ƙirga zuban jinin nan, jinin haila, a matsayin jinin haila idan ya kai zuwa kwana ɗaya da wuni ɗaya yana zuba. Waɗansu malamai kuma suna ganin komai ƙarancin lokacin zuwansa da ɗaukewarsa za a iya ɗaukar shi a matsayin jinin haila. Yayin da wasu malamai kuma sun yi bayanai da dama, abin da bai kai kwana ɗaya da wuni ba ya danganci harkar ibada ne kawai ma. Akwai wadda kuma ya zo yake ɗauke da dole ne mace sai ta yi wanka, sannan idan lokacin azumi ne to azuminta ya karye. Amma abin da ya shafi idda kuwa ko istibra'i, to dole ne zai iya kai kwana da wuni ɗaya kafin a ƙirga shi a matsayin jinin da jinin idda ka iya ƙarewa da kuma samuwarsa. Akan ɗauke shi a matsayin jini ɗaya. Amma yawancin mata suna kasancewa ne a cikin tsarki a kowace wata na tsawon kwana 23 zuwa 24. Suna cikin jawabi suka ji sallama. Amatullah ta fito domin amsa sallama. Ganin mai sallama ne yasa ta faɗaɗa murmushinta ta amsa sallamar tare da cewa, bismillah, shigo. Matar ta shigo tana cewa, ina mamar taki ne? Dan na san bata ta so mata taso a aiki ba, mu dai mun biyo mu duba ta ne. Amatullah ta yi mata jagora zuwa ɗaki, ta je ta kawo mata ruwa ta ajiye gabanta tana ƙara gaishe ta. Matar ta amsa da fara'a tana tambayar ta ya gida da karatu. Amatullah ta ce, alhamdulillah. Matar sai zanta take yi da hira, amma tsananin kunya ne yasa ta kasa sake jikinta da ita. Kimanin minti 15 suka yi suna hira, ta miƙe tare da cewar, to in ta zo ki gaishe ta. Har ta raka tare inda ta yi fakin na motarta, tana ƙoƙarin fita kenan ta ce, tare da Muhammad fa nake. Ai kuwa tun kan mata wani abu ta buɗe ƙofa ta ƙarisa maganarta, kasancewar glass ɗin motar ɗin baƙi ne, ba ta kallon kowa sai wadda yake ciki yake kallon ka. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarci zuciyarta sakamakon kallon wadda ke zaune a mazaunin direba. Fari ne kyakkyawan gaske tamkar mahaifiyarsa, manyan idanuwansa da suka zubo da ya zuba mata ne haddasa mata faɗuwar gaba, domin Amatullah ta tsani a zuba mata ido har kallon sai da ya mata yawa. Za ta rufe ƙofar ba tare da ta ce komai ba ta ji muryarsa na cewa, kina lafiya? Murmushi ta ce, lafiya lau. Ta mai da ƙofar ta rufe ta zagaya inda mahaifiyarsa take, suka yi sallama ta shiga gida. Idanunsa na nan yana kallonta, alamar wani abin da ya ziyarci zuciyarta kawai take ji. Ba ta ɗauki lamarin nan a matsayin komai ba, illa kawai dai ta watsar ne ta ci gaba da harkokinta. Hajiya Maimuna Ƙawa ce ga Hajiya Kaltume, mahaifiyar Amatullah. Lokacin da Hajiya Kaltume ta samu ƙarin matsayi a gurin aikinta, Hajiya Maimuna ita ma aka yi mata transfer, inda suka haɗu wuri guda suna aiki. Daga nan zumuncin su ya ƙullu. Hajiya Maimuna mace ce mai matuƙar karamci da mutunci. Allah ya azurta ta da 'ya'ya maza da kuma mata. Ta musu tarbiyya bisa tsarin addinin Muhammadiyya. Sai dai Muhammad wanda ya ɗauko wani hali na daban, kasancewar su masu kuɗi ne sosai. Muhammad kaɗai cikin yaranta kuɗi ya ruɗe shi ya kauce wa hanya, amma duk wani abu na rashin ɗa'a babu wanda ya sani gidansu. Ma'ana dai a ɓoye yake mummunar halayyarsa. Kyakkyawan gaske ne, asalin Kanuri ne, matashi ne mai kimanin shekara 25 zuwa da 6. Mutum ne wadda baya son hayaniya, kullum yana zaune ne a ɗakin shi, idan ko ya fice to gun abokansa ne. Yana matuƙar son mahaifiyarsa sosai, don haka ne ya ɗauki nauyin duk wani inda za ta je, to muddin yana gida to ba zai bar ta ta yi tuƙi ba, shi zai kai ta duk inda za ta je. Irin wannan kyautatawa da yake mahaifiyarsa ne yasa ta fi son shi sosai da sosai. Ganin shi ba mai yawan magana ba ne yasa take tsananin tausaya mishi, domin kuwa ko tsayawa aka yi aka sa mishi ido to ba zai iya ce komai ba. Rana ta farko da zuwan ta gidan, Hajiya Kaltume ta kalli Amatullah. Yarinyar ta kwanta mata a rai domin tana da hankali da nutsuwa ga tarbiyya. Ta yi sha'awar ta haɗa ta da Muhammad ne, amma ba ta san ra'ayinta ba kai. Amatullah kuwa tana da wadda take so ko ba ta da shi ba ta sani ba, amma dai ta ƙudurta aniyar kawo wa ƙawarta maganar. Ba su jima da tafiya ba ta yi sallama da ta shigo gida. Amatullah ta zo ta yi mata sannu ta zuwa tare da cewar, "Mom, Maimuna ta zo ba kenan, ba ta jima da tafiya ba ma." Ba wata faɗaɗa murmushinta ta ce, "Allah sarki, kuma bata kira ni a waya ba." Nan take ta kira ta a waya, bugu biyu ta ɗauka suka gaisa. Hajiya Maimuna ta ce, "Wani abin alkhairi ke tafi da ni, sai kuma ban tarar da ke ba, amma insha Allahu idan muka haɗu gobe za mu tattauna." Bayan kammala wayar su ne Amatullah ta buɗe mahaifiyarta, ta dubi mahaifiyarta ba wata ce, "Gaskiya Mom Maimuna na da kirki sosai. Mom Maimuna tana da kirki sosai, ba ta da wulaƙanci irin na masu kuɗi, cikin sauƙin kai take komai nata." Ba wata murmushi ta ce, "Kar ki yi mamaki don wasu suna da girman kai. Gaskiya ne da ɗimbin dalilan da suke nuni gare ta, amma ba ta hakan ɗin. A gaskiya shiriya ta Allah ce, Allah ta'ala shi yake shiryar da wanda ya so da kuma wanda ya so a lokacin da ya so. A duk lokacin da kika fahimci inda gaskiya take, to ki tsaya a kanta, domin cin nasara yana tare da masu gaskiya. Dama jama'a ba duka aka taru aka zamo ɗaya ba, dole a cikin al'umma akwai nagari akwai kuma ɓatattu. Allah ka shirye mu ka kare mu daga wulaƙancin jama'a." Washe gari zaune suke su biyu a matsakaicin ofis ɗin nan nasu, kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna tattauna abu mai muhimmanci ne. Hajiya Maimuna ta dubi Hajiya Kaltuma ta ce, "Tun da na so kallon ɗiyarki Amatullah, na ji ina matuƙar santa. Na yarda da tarbiyyarki, hakan ne yasa na yi sha'awar nema wa ɗana Muhammad aurenta." Hajiya Kaltuma ta ce, "Haƙiƙanin gaskiya na ji matuƙar daɗi na wannan maganar taki, amma shin kin tuntuɓi Muhammad ɗin? Babu wanda yake so ne?" Hajiya Maimuna ta ce, "Ba shi da kowa, hasali ma ya bar min zaɓi ne in zaɓa masa mace ta gari mai tarbiyya wadda na yarda da ita." Hajiya Kaltuma ta ce, "To a gaskiya na ji daɗin wannan magana. Allah ya haɗa zukatansu ya tabbatar mana da alkhairi tsakaninsu." Dukkansu sun ji daɗin tattaunawar nan, fatan su dai Allah ya sa yaran su amince da junansu. Washe gari kuwa wanka wanka take yi, Yamsa tana zaune gefe guda tana ta habaicinta ga Amatullah da ta yi kamar bata je ta ba. Yamsa ta ce, "Aikin banza, an zo ana jerawa da uwa wasu sai an yi boko. Gwamma ki yi wa kanki la haula, ki yi aure tun kafin ki ruɓe." Amatullah ta fashe da dariya a zuciyarta tare da cewar, "Sai ka ce wata tumatir." Yamsa ta ci gaba da cewa, "Allah na gode maka da ka azurta ni da yara maza, domin duk alhazai ne, wanda suka haifi mata kuwa ga su a ƙere a gida, ga su a girke a gida, ko mashinshini ma babu tabɗi. Sai a je a jera, sai jerawa suke da uwarsu." Amatullah ta ɗago daga wankin da take yi a hankali ta iso gaban Yamsa.
Ta nemi guri ta zauna kusa da ita tare da cewar gaskiya baki buƙatar mai gaskiya kam gaskiya ba ta buƙatar mai ita yayi rikici. Hasada ko sharri kuma kafin ya kare ta, ita da kanta ta isa ta kare kanta. Don haka ina so ki fahimta ita a kullum ki zamo mai gaskiya, sai Allah subhanahu wata'ala ya baka kariya da dukkanin al'amuranka. Umar Shehu Zaria ne ya faɗi haka, inda yake cewa madalla da mutumin da yake shuka alkhairi a tsakanin mutane. Ka yi ƙoƙari ka yi aikin da zai sanya mutanen da suke ganinka su riƙa roƙa maka gafaran wanda ya halicce ka. Ni ba zan yi jayayya da ke ba, ina so dai ki san cewa abubuwan da kike yi baya ƙara miki komai sai ci baya da zaki samu. Da zagi da tsangwama da cin mutunci da baƙaƙen maganganu da yaɗa zancen banza yana tasiri a rayuwar da yana tasiri a rayuwata da ban zo duniya ba, domin na san tun kafin a haife mu kike irin waɗannan abubuwan ga mahaifiyata. Idan kika yi duba da kyau, ki dubi matar Yusuf, kishi take ta yaƙi, amma Allah da ya tashi sakawa bawa Yusuf da kanshi ya ƙara aure, yanzu tana fama da kishiyarta. Abin duniya fa in kika duba da kyau ba komai ba ne, muddin ka aikata mai kyau ya za ka ƙare, bare kuma baka aikata mai kyau ba. Mu kasance masu gyara zukatanmu, domin ita zuciya ita ce mafi tsadar gaba a cikin jikin ɗan adam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa lallai a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsokar nama guda wadda idan ta gyaru haƙiƙa dukkanin jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci to dukkanin jiki ya ɓaci. Sai ya ce ita ce zuciya. Tabbas fiyayyen halitta ya yi gaskiya. Zuciya ita ce take sarrafa dukkanin gangan jikin ɗan adam. Idan tana da salama to dukkan jikin ɗan adam ya samu kuɓuta a ranar gobe kiyama. Idan kuma zuciyarka lalatacciya ce to sauran jiki ma ya halaka a gobe kiyama. Babu mai kuɓuta a wajen Allah gobe alkiyama sai mai zuciya mai tsarki. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa yawma la yanfa'u maulun wala banun. Tabbas zuciya mai tsarki ita kaɗai take tsira. Haka zalika fa Allah yana duba ne zuwa abin da suke cikin ƙirajen wato zuciyoyinku. Illa man aniyallahu bi qalbin salim. Bayanai da dama da suke nan, Allah yana karɓan abin da ta zo daga zuciya mai tsarki ne. Zuciya ta kasance zuciyar da ta kuɓuta daga dukkan cututtuka guda biyar. Zuciya mai tsarki ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga cututtuka guda biyar, wato ɓata, shirka babba da kuma ƙarama, ɓata na bidi'a gaba da baya, son zuciya, munafurci a cikinta. Idan har ta kuɓuta daga ciwon sha'awa da kuma zalunci, waɗannan abubuwa biyar, to zuciya mai tsarki ita ce take kuɓuta daga waɗannan. Wanda ya je wa Allah da zuciya shine zuciya mai tsarki, shine yake samun kuɓuta daga shiga wutar jahannama da kuma bala'in ranar alƙiyama. Allah ka sanya mu cikin masu tsarkakakkiyar zuciya, ka sanya mu cikin salihan bayanka. Abubuwa 10 masu lalata zuciya kuma sun haɗa da yawan magana mara amfani tare da rashin ambaton Allah, rashin kamala da kuma rashin kulawa da mutum mai maraya mai ƙaramin ƙarfi, yawan dariya da rashin yin kuka domin tunawa da girman Allah, yawan cin abinci musamman ma idan daga dukiyar haramun ne, yawan sabon Allah kuma babu yawaita istighfari, son zuciya da bin sha'awar zuciya, rashin kyautata sallah, sanin duniya da kuma rashin tunawa da mutuwa, rashin karanta alƙur'ani da rashin ƙoƙarin sanin Ma'anonin Alƙur'ani, rashin neman ilimi da kuma rashin aiki da shi. Waɗannan abubuwa 10 su ne abubuwan da suke lalata zuciya. To shi kenan, duka duka a nan zan huta. A na bakwai ɗin ma a yi haƙuri mu je zuwa na takwas, tare suke, duk da dai na bakwai ɗin mun wuce inda muka saba tsayuwa. A huta lafiya, sai mun haɗu.